Sirrin kyau, sirrin kyau.
Safwan. Safwan. Ina da ciki.
Me kika ce?
Na ce ina da ciki.
Lallai. Bariki ta yi riba. Yawon bariki ba? Ya yi riba. Amma ki sani, ba a gidan nan ba. Ba za ki taɓa haife min ɗan shege ba.
Ɗana ba shege ba ne, Safwan.
Me kike nufi?
Ina nufin kai ne uban shi.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri,
Shari'ar yana za ta yi mu?
In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Kaga, a wancan ɗaya motar za ka saba wa wannan ƙaramin ba sa a babban mu da za mu yi dogon tafiya, sashi a babban motar nan. Yawwa. Ah, babana. Allah sarki babana. Lafiya ƙalau. Yawwa.
Wai Fatima ciki ne da ita.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai, Allah na gode maka, Allah na gode maka.
Wallahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah babana, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka.
Hajiya.
Na'am Alhaji.
Lafiya na ji sai shewa kuke.
Alhaji, wallahi babana ne ya zo mun da wani labari mai daɗi, amma sai ka bani tukuici.
To ai in dai tukuici ne wannan ba matsala bane ko?
Dan na a'a, dan na ban san ka da baƙin ciki ba, ka bari ni zan faɗa mishi da kaina. Alhaji, ka kusan samun jika.
Alhamdulillah. Kamata ya a ce ma an yi walima ai ko? To ai wannan abun murna ne, abun farin ciki. Sai a gode ma Allah.
Ni fa kun kasa fahimta ta ne fa gaba ɗaya fa. Ni so nake ku bani izini na saki Fatima.
Eh? Sha sha sha.
To bara ka ji. Fatima amana ne a hannuna ba ma a hannunka ba. Kuma na rantsi da Allah, duk abin da ya samu Fatima, to ina son ka san cewa ka kwance alakan da ke tsakanina da kai. Ba ma saki ba, ko kallon banza kama Fatima. Ka da ji me nace maka ko? Fita ka bani waje. Bara ma in kira ta a waya. Kalla ina zuwa Hajiya, bara in kira ta a waya. Amma alaikum salam. Eh wallahi. Na ji abin alkhairin da ya same ku. To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Yau dan Allah a kula. Banda mugun motsi, banda ayyuka masu ƙarfi, kin ji ko? Yawwa. Wai me ma ke faruwa tsakaninki da Safwan? Kalla ba ma sai kin faɗi min ba. Kin gane duk abin da ya miki ko kallon banza miki, ki kira ni ki faɗi min a waya. Kin ji ko? Yawwa, Allah ya muku albarka. Yawwa.
Ka dai ji umarni muka yi maka. Kaga ba ma shi ba ko ni nan. Bari gani ina ce maka babana, wallahi zan ɗaga maka nono.
Taka bani waje. Hajiya, duk ke kike shugaba wannan yaron.
A'a Alhaji, shi kadai muke da shi ba dole sai a lallaba Alhaji.
Kawai duk kin Mu je Allah.
Haba Alhaji.
Ya sangarce.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba. Komai za a yi, matar ba zan so ta ba. Ina tsaka mai wuya, yaya zan yi da rayuwata?
Ke, wannan wani irin iskanci ne haka? Ina wasa da ke ne?
Ya ina kallon channel zaki zo ki canja mu? Dalla ba. In kina min irin wannan sai na gaggaura miki mai.
Bari in kira su sai ka faɗa musu.
So za ki kira. So za ki gashi ungo. Ha, aje.
Da ka ɗan tashi ka ɗan gyara mana dish ɗin ko? Au, ba za ka tashi ba? Da kai fa nake. Ba ga hanya nan ba?
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri.
Ya ne da kanka da rigar sanyi haka?
Wallahi ban dan jin daɗi ne, zazzaɓi haka.
Da ake yayi yayi.
Kuma haka waccan matar ta taso ne. Wai tana so ta ci goruba.
Goruba? A lalle an fara.
Ina zan samu ne da Allah?
In ka je kasuwan plan za ka yi samu a nan.
Ha, babu, daga can nake wallahi.
Wallahi in dai ka je nan baka samu ba sai ka je kawo.
Kawo da nisa fa.
Ha to haka nan za ka samu ka je ba madan ba ce? Lallaba kawai.
To mu je mana karka ne.
Wa, ha ba da ni ba da ke goruba. Kai ka gani fa yanzu so nake kallo a Bakwari TV. Kawai da yanka dawo ma da alayan makwa. Kaga tafiya ta.
Duba fa. Ana kallon Money Heist. Kai kana kallon Izzar So. Ko da yake fina-finan nan namu fa na gida suna ba da ma'ana. At least za ka kalli abu da yarenka, sannan za ga al'adunka. Kuma duk abin da za su yi baya saba wa addini.
Sirrin kyau, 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 sirrin.
Gata nan, na siyo miki da yawa sai ki ta ci.
Au, a goruba ce? To ɗauka ka fita da ita, bana so. Kaga, waranta ne bata mun ba, kuma na ce bana so, sai ka ɗauka ka yi waje da ita.
Ke fa kika ce a siyo abin nan, kin san wuyar da na sha kuwa kafin samu goruban nan?
Kuma na fasa, za ka ɗauka ne ko in kira waya?
Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata.
Ba kai ka fara ba, ni zan ƙarasa maka, tunda haka kake so.
Uwata, kin zama
Ai cikin sauƙi Allah ya jefo min kai a hannu. Ina nan ba inda za ka yi da ni.
Farin ciki na, ni ke ce walwalata.
Kin gane ko? Abin da nake so da ke, ina son za ki tafi gida ne? Yanzu ga wannan. Ki hau mashin.
To amma fa ya magana alƙawarin aure na da kai, ka fa ce fa za ka zo ka gaida iyayena, kuma har yanzu shiru nake jin ka.
Yana nan mana.
Ka min alƙawari?
Na maki alƙawari. Ai ke kin san idan har ne maki alƙawari ina cika miki. Na sake yadda da ni akan haka.
Sagi.
Ah, Safwan. Ki je gida, zan zo in same ki.
Eh, Kasha nake nema.
Kasha yana gida, na baro shi a gida.
To dala za a in samu ganin shi.
Eh. Shikenan, mu je gidan. Mu je gidan to a same shi.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau.
Kai namijin duniya. Kasha.
Ko ki ba kuyar naki magana man dan girma.
Kai sagi ne.
Haka ne. Ba kai ba taɓa sanin gara ba ne wallahi sai. Ta yasa mutum yana mun kallon big boy za ka mishi wannan?
Ina tafiya na da Safwan ya ce na sun yi magana da kai. To amma yanzu kawai tunda mun riga mun zo ya kamata ka saurare shi ka ji.
Kasha.
Na'am.
Dala yana son mu magana ne.
Okay, to ƙara so mana.
Sai dala ko zaka ba mu minti ɗaya.
Okay, ba matsala.
Dala, wata matsala ce ta kawo ni. Matata tana yawon bari. Nan ta je ta ɗauko ciki a waje, tana nema ta manna mun. Gashi tana amfani da wannan damar tana wahalar da ni a cikin gidana. Shi yasa na ce bari in zo wajenka, ka san ku ne 'yan gari.
Gaskiya. Baka da damuwa. In dai maganar ciki ne, ko wani maganin da zan baka, kana sa mata a mata sha. Dole zai zube ne kawai.
Ina za a samu maganin?
A'a, no, chemist kawai za mu je. In muka siya kawai ka tafi da shi gida. Kai dai ka tabbatar ta sha kawai.
To amma ka san ba zan iya zuwa kemis in ce a bani irin maganin nan ba.
Ba za ka iya ba? Baka damuwa, na yi sana'ar mu ce.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Fatima! Zo. Zo nan da Allah.
Na'am.
Wai ba kya jin wani abu? Ba kya jin komai a cikinki?
A'a, zan
Kin yi sallah?
Yanzu yanzun nan ma na da baka ganna hijab ba. Ya aka yi?
Dala tafi ki bani waje.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne.
In ana zancen sirri.
Haka ba za ta taɓa faruwa da ni ba, ba zan taɓa bari kaina ya kulle ba wallahi. Ni za a yi wa haka? Kasha.
Eh?
Wai anya maganin nan na aiki kuwa?
A'a, yana aiki mana.
Hawa. Ni na sa wa yarinyar nan abin nan. Ta sha, a gabana ta sha, amma har yanzu yadda ka san ma lafiya ta ƙara.
Cewa ne fa ka saka mata a ruwa ta sha.
Na sa mana, na sa na girgiza ya dissolving, na bata ta sha ta ƙara. Tun daga lokacin na gaya ma yarinyar nan gyatsa ma ta yi kawai. Anya yarinyar nan wai ba maiya bace kuwa?
Maiya? To ai in dai maiya ce wannan karan ta haɗa da aljani kuwa. Ka san me nake son ka da shi? Wannan yarinya ka samu ka je gida. Ka fara lallaɓa ta, ka nuna mata kamar kana ƙaunarta. Idan har kai hakan, kaga za ku samu shakuwa tsakaninku. Dan na kamar da alama ba kwa daidaituwa tsakaninku.
Ni ko kusa da ita ba na son zuwa.
Idan kai hakan, to akwai wani maganin da zan baka. In na baka maganin nan ka tabbatar ta saka a baki, ta sha. To inda kai hakan cikin nan ko da a ce ya kai wata 7 wallahi sai ya zube.
To ai da an sa a ruwa kawai.
To ai ka gane shi, ka san maganin step by step ne. Tunda yanzu an yi amfani da ruwan bai yi ba. To wannan wanda nake magana yanzu shi mai ƙarfi ne sosai. Dole ma kawai aiki ne. In ka samu ka saka mata a bakin nan ta sha, an wuce gurin kawai dole ya zube kawai.
To yanzu abin da za a yi, in an samu maganin kawai ka taɓo ni.
A'a, no, ka gane? Yanzu kana da kuɗi a jikinka ne?
Ya, akwai kuɗi a jikina.
To ai inda da kuɗi a jikinka mu je chemist, in ya so sai in siya sai in ƙara baka. In na baka je kai dai ka tabbatar da kayi abin da na ce kai kawai.
To ba damuwa, mu je ko?
To mu ƙarasa kawai.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole, an yi mini ban so shi ba. Iyayena.
Assalamu alaikum, yayi Khalil. Na wuni. Eh, eh, yana gida. To shikenan sai ka shigo. Na gode, sai an jima. Yawwa.
Kai banza ne, ka san soyayya ne?
Au, yanzu ka san soyayya kenan.
Matsalar mutanen mu kenan fa, ba dama a ce zaka kyautata wa matarka ka taya ta aiki sai ku je kuna wani fassara.
Yanzu dai ba wannan ba. Mai gidan tana ciki?
Tana ci.
To, bari da ni mu gaisa, ka san dai ni ba taya ka aiki zan yi ba. Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Yayi Khalil.
Fatima.
Na wuni.
Lafiya lau wallahi.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Wallahi kike?
Lafiya lau. Yawwa yayi Khalil. Dama dalilin da yasa na kira ka ko? Safwan ne daga kwana biyu ya canza, kullum ma da yake bani ya fita daban. Abubuwan da yake ma wani lokacin mamaki yake bani kamar ba shi ba.
Allah sarki, ai na gani ma da na shigo. Na ga sai aiki yake yi. Maybe yanzu ya gane abubuwan da yake miki bai dace ba ne.
To, amma kana tunanin in nuna masa fuska na ko ƙila in ya gani Almina ce kuma Fatima zai so ni?
Haka ne. Ya dace ki buɗe mai amma ki bari ba yanzu ba. Sai nan da kwana 2 haka. Mu gani abin da yake miki zai ci gaba ko zai bari.
Haka ne, amma wallahi fa yana ban tsoro.
Ai na gan shi ma sai wanke wanke yake yi.
Wallahi abin da ke kullum kenan, har da shara wani lokacin.
To kin gani ba zama na zo yi ba. Bara ni tafi.
To yaya Khalil? A gaishe da mutanen gidan.
To za su yi.
Yawwa.
Ah, Wallahi kuma tafiya ma zan yi ba.
Waya ka fito?
Bari in je in kai wannan.
To ai ci gaba da aiki ni.
Wai kai Khalil, anya kana da tausayi ma kuwa?
Ban gane ba.
Ka duba halin da nake ciki, ka san na daina ganin Elmina. Ga wannan Fatima ta zo sai bani wuya take yi. Amma ko tausaya mun baka yi.
Wani irin shawara ne ban baka? Ka samu ka je ka samu matarka. Ku gyara alaƙar da ke tsakaninku. Ko sau ɗaya ka samu ka fuskanta. Ni na san damuwarka sai ya wuce.
Damuwa na.
Eh, ka samu ko sau ɗaya ka ga fuskanta. Na tabbatar maka da damuwarka sai ya wuce.
Allah sai da safe zan kira ka.
Ba wahala.
Yaya ta kaina. Kusan da zuwa.
Fati. Na kin yi wani fresh fresh ne abin ki haka kin yi wani kyau.
Ai kenan wallahi hutu ne kawai.
Ina ko? Na je wai nan saman layin ku ne gidan wata ƙawata. So sai na ce da in wuce na ga na zo nan har in wuce in zo in tafi gida kuma ban biyo nan ba ai ban kyauta bari in shigo mu gaisa.
Gaskiya dan da baki shigo ba wallahi sai an ji ni da ke.
To ni ma na isa in shigowa ai da hanyar banza. Ni ko Fati, ina son in tambaye ki wani abu.
Me kake nan?
Ba wani abu ba ne dai. Daman dai ranar da na zo last gidan nan da zan shigo kamar wani abu na ga yana faruwa a gidan nan wanda ban gane ba kuma kika riƙe ni kina cewa a rufe miki fuska kaza kaza. So gaskiya abin ya rikirkita min ƙwaƙwalwa.
Oh, wannan? To ni dai gaskiya kin gani ni da Safwan kullum a ce ka ce ka ce ka ce dai mun cika fara, amma kuma yanzu kullum ina gode ma Allah dan ina tunanin ba wacce ta isa a miji kamar ni. Kula ni, shara, wanke wanke, ni dai hankali na a kwance ba gatan da baya mun.
Allah. Ki dai ce yanzu kin mai da shi mijinta ce.
A'a, ba wai ya zama mijinta ce ba, ban faɗa ba.
Fati na. Kin ga yanzu ba nan ba. Wallahi na gaji, yunwa nake ji, inda akwai abinci a kawo min da zan ci in wuce.
Yunwa. To kuma gashi kin sa ko rashin sa'a ya fita.
To in ba nan kin mai amfani da a cikin gida.
Wa. A'a wallahi ba na girki ni fa, kina gani na zazzaɓi ne ma ke damuna wallahi. Ki tashi ki shiga kicin ki je ki dafa.
Cin da ya san ga
Ni dai ban ce ba. Ni dai ban ce ba.
Yanzu dai ba za ki dafa min ba, tashi je ki je gida.
Haka.
Shi ke bari ki gani. Laifina ne, ni na kawo kaina. Bari in shiga in je in dafa.
Anti. In dafa ne. Yunwa ne. Gashi nan. Da Allah ya ji yaji.
In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau, sirrin kyau.
Ku gyara alaƙar da ke tsakaninku. Ko sau ɗaya ka samu ka fuskanta. Ni na san damuwarka sai ya wuce.
Gaskiya abin nan ya ishe ni. Ya kamata in daga shi. Fatima! Ke Fatima! Fatima! Fatima. Buɗe fuskarki.
Me?
Daga niƙaf ɗinki.
Baka da hannu ma kenan.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, suna na Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians, sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau. To akwai wani channel da nake son muku talla mai suna Usman Fasaha TV a YouTube. Usman Fasaha TV mutum ne da yake da ilimi da ya danganci sanin abubuwan da ya shafi intanet da kuma waya da kuma sauransu. Misali a ce yadda za ka kare hanyar wayanka daga hackers, yadda za ka kare yadda za ka kalli YouTube kyauta, yadda za ka yi WhatsApp kyauta, yadda za ka gano wayanka da aka sace shekara kaza da ya wuce, yadda za ka yi ka gano budurwarka in tana waya da wani ko tana chatting da wani, yadda za ka kalli bidiyon wani bidiyo a wayan wani ko yana nesa. To Usman Fasaha duk yana koyar da irin wannan abun a channel ɗin shi. Ku yi searching Usman Fasaha a YouTube, ku yi subscribing ɗin shi Usman Fasaha. Yauwa, sannan ku yi subscribing, ku yi danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in ya saki bidiyo za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku.
Na gode, na gode, naku Mazaje Ne. Assalamu alaikum jama'a, ni ne dai naku Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To ku yi subscribing ɗin Yusuf TV domin kallon ƙayataccen shirye-shiryenmu na abin da ya danganci technology. Mun gode, naku Mazaje Ne.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye? Mazaje ne.